Ni ne mashi text na cewa, "Excellency, da Allah ina so in ma magana akan Yar'Adua University." Ka gane, ina ma maganan nan kila yan an ce an shekara ko wata 7 ko 8, kila ba a kasa har maganan nan da muke da kai bai neme ni ba. Kaga sai na fahimci kila yana ganin kamar na matsa mashi bai san magana.
Me yasa baka ba da shawarar na tsakanin kai da shi gwamna na jihar Katsina sai a kafafen yada labarai?
A'a, ba haka bane ba. Farko da aka yi, kamar yadda ku sani, kila ka sani, a siyasance gidanmu ɗaya, mun tafo tare tun lokacin Alhaji Kira Malam Umaru, kuma haka lokacin Masari, kuma sannan mutum da mutum muna da fahimta ƙwarai da gaske, muna mutunta juna, kuma a gidana bai da shamaki, ka gane? Kuma ko lokacin da ya ci gwamna ne, alkawarin duk abin da zan iya gaya mashi ya ci nasara, wallahi tallahi zan yi, ko a shawarance da shawara ko a aikace ma. Ba lalle na shiga gwamnati ba, ba zan shiga gwamnati ba, amma tunda abubuwa guda biyu ne da dai alaƙa ta da shi da kuma ita jihar Katsina, fata ta a ce zai ga ko ina, kuma la kowane ne gwamna ne ina so ya nasara, tunda ai ba magana wai shi bane, magana ce ta jihar Katsina. To amma farko akwai abubuwa guda biyu ko uku da suka faru. Akwai lokacin da iskan shi wannan tsaro din aka faɗi wasu abubuwan da daga baya na gane ba haka suke ba. Ni na kira shi da kaina, na ce, "Mai girma gwamna, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." Misali, kai kila baka san magana ba, cewa aka yi wai an kashe bandit 300 a wani ƙauye Bici, Ɗan Musa Local Government ne, kuma kafin lokacin an kashe bandit 100 a Yan Tumaki. Wallahi da na ji magana na ji daɗi, na ɗauka gaske ne. Ni na kira mutanen garin don in masu murna, sai suka ce ta ba haka bane baran kai dai. Suka ce mutum ɗaya ba a kashe ba, sai ma wani malami wai da aka ce abin ya faɗa gidan shi ba, amma dai aka malamin kai magana. Sai na ji ba daidai bane ba. Ni na kira gwamna, na ce, "Ranka ya ɗaya, shi ɗan adam, musamman ban son amfani da kalmar talaka, mutane suna dogara ne da Allah da gwamnati. Allah su addu'a, su fatan ya amsa, gwamnati a aikace ta yi abin da suke tunani zai taimaka musu." Na ce amma aka waye gari mutane suka fahimci gwamnati na ƙarya, to za su fidda rai, kuma gaba ko da an faɗi gaske ba zai ce mini ce kaji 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 maganan nan. Ko ban ce mashi wai ya yarda da abin da ce ba. Sai ce ni abin da ke zo baka shawara, kowace wata tana da kansila, kuma kansilan nan naku ne, kuma akwai chairman na local government, akwai masu unguni, akwai dagatai, ka kira su su gaya maka gaskiyar abin da ya faru. Na ce na biyu, ba yanda za a ce sojojin Najeriya sun kashe bandit 300 ba su yi maganan nan ba, ba su nuna ma duniya ba, tunda ba taɓa yi ba. Su Bubu aka kashe a Sokoto aka yi ta nuna ma duniya, bare da aka kashe mutum 400 nan 100 nan 300. Na ce sannan kuma mu a local government, in yau aka ce Dan Musa an kashe bandit 400, na tabbatar ba sauran bandit da ya kare da ya rage. Na ce to da Allah ka gano a yi magana a daina irin wannan. Da bakin shi sai ya ce mana eh, shi kanshi ana ga mashi magana, ya san an ƙara gishiri. Na ce ai jiragen nan na airport suna da abin ɗaukar hoto, su ɗauki hotunan su kawo maka. Ai mu fata ma a ce an kashe gwama in za a iya kashe. To abin da ya bani haushi, sai daga baya kwamishinan shi yake gaya ma duniya, wajen ba sai magana ba sai dan ba taɓa ba, wai gwamna ya bincika ya gane abin da na gaya mashi ni ba gaskiya ba ne.
To amma ai kwamishina ne magana, ba shi Gwamnan da kansa.
A'a. Eh to amma ko ai ni gwamna na gama ko ashe na ce bincika ko kaga ba ma damuwa da ci ban ce wai dole dan ya bincika ya kira ne ce na bincika ga yanda abin da yake ba. Sannan na biyu, sai aka samu matsala a asibitin Katsina. A nan ake ba labarin cewa kwana 36 a ran da ake gama ne asibitin Katsina babu ko sirinji, babu magani ko Panadol. In aka rubuta ma patient magani da daddare, in ba don saboda su Rahusa Kemis suna zama ba awa 24, da ba inda za a samu magani. Kaga inda just dan adawa ne muke son failure, sai mu shiga duniya mu faɗi. Ni na kira shi.
Na ce, "Excellency, ka je ka bincika ka ji abin da ke faruwa a asibitin Katsina. Kaji, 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 kaji abin da na ji an ce." Kuma fortunately ina jin ko kashe gari ne a wasu ne ma ke ga mani gwamna ya je da daddare a ran nan, kuma ina jin an dai ɗauki mataki wuce soki. Ka gane, kaga wani ya nuna cewa ni ina neman in ba shawara. Sannan aka zo maganar Yar'adua University. Ni ina da alaka da Yar'adua University, ko ba komai dai makarantar da ni ne sharin kwamitin da ya kafa ta, ni muka tabbatar ita. Kuma in ma banda sanda na tsaya zaɓe har 22 ga watan tara, ga watan huɗu, ni ma'aikacin Yar'adua University na 2022. Don ko yanzu da ni ya ta 2022 da 22 na sannan tsawon na zaɓen nan, sannan na bar na zaɓe ko sabuwar doka ta ce sai ka bar aiki, amma har a lokacin ni ma'aikacin jami'ar Yar'adua ne.
2002.
Kuma dai 'ya'yanmu ne da abin nan. Na ji labarin an ce wata 4 babu wuta, wannan ya sa babu ruwa, wannan ya sa ba a wanke makarantar, wari take. Ko masu wankin makarantar nan aka ce casual ne, 10,000 ake ba su, sun daina. Ni ne mashi text na cewa, "Excellency, da Allah ina so in ma magana akan Yar'adua University. Ka gane, ina ma maganan nan kila yan an ce an shekara ko wata 7 ko 8, kila ba a kasa har maganan nan da muke da kai bai neme ni ba." Kaga sai na fahimci kila yana ganin kamar na matsa mashi, bai san magana. Akwai another issue da aka zo wanda ni na gaya mace, aka zo ana magana ko zan yi ko ba zan yi, ana ganin ba mu gwamnati, ana magana wata shari'a ce da ake yi. Na ce, "Look, wannan shari'a ta ga magana gwamnatin jihar Katsina ce." Na ce, "Wallahi tallahi zan je kuma zan yi, kuma zan ba dukkan haɗin kai da gudunmuwa da zan bada a tabbatar da gwamnati ta yi nasara." Akwai sanda na je ka ta mai nake zuwa kotu nan a kwana 2, awa nawa ne ina ba da shi? Awa 2 ne ina ba da shaida a madadin gwamnatin jihar Katsina. So kaga ni ina so ya nasara kamar da kowane ne gwamnan Katsina ina so ya nasara su al'ummar jihar Katsina. Amma sai na fahimci maganar kuma aka zo aka kaga mu taɓa kawo maganar siyasa a cikin hidima, sai da ya zo akan maganar mutanen garin nan, mutanen Mantau, da kun da bakin shi yake cewa wa a gidan wani shugaban 'yan adawa ana tsalle ana murna an kashe mutane a Mantau.
Mantau.
Dan Allah dan Annabi, za a yi gwamnati.
To amma misali tunda bai faɗi wane ba misali, kuma bai ce komai ba, me yasa kuka tsargu?
Amma ai siyasa ce aka kawo. Dan me za a kawo ta? Ina zuwa. Ai ba haka bane ba, siyasa ce aka kawo. Kuma an ce adawa a nan jihar Katsina, an san dai magana ADC ce magana mu ne, ko ba a ce gidan wani gidan wani ba, an dai sa. So ina so gane mu mun tausaya, wasu mu sun aika, wasu ma sun aika da kuɗi, wasu magana a rediyo da talabijin, amma shi yana zuwa sai ya ce wai wasu gidajen ada. Mu kwata ba ina kawo magana siyasa. To daga ne muka ce to tunda abun haka ake so, ba magana ce ba mu iya yi ba, amma mu ba ita ce a gaban mu ba. Wallahi kana ce wallahi ina so ya nasara matsayin shi na gwamna, ina so jihar Katsina ta samu nasara akan kowane irin al'amari. In aka ce mani yau Katsina ta fi kowace jiha, shine farin ciki na. Saboda ba wai fata ta.
Amma idan ya nasara, ranka ɗaya, kamar ya makomar siyasa ko da kuke son ƙwace gwamnati a 2027 kenan?
Shin wai saurara, ai wannan gama ce ta mutane. Magana ta yi abu na guda biyu. Farko da ita dai magana shi in ana abin kirki, ana abin da ya dace, dole sai ka yi gwamnati.
Yanzu idan misali ka gamsu da ƙwazon da ake yi, ba za ka jagoranci wata adawa ba, za ka ajiye ka ci gaba?
To sai a bari sai lokacin yayi mun gani in mun gansu. Sai a bari ai sai lokacin yayi mun gansu.
Ai Watakila yanzu kaga ka ce ka kawo shawarwari guda uku, guda biyu, guda uku, ya ɗauki biyu, ɗaya kuma bai ba. Wasu za su ce za ka yi mishi misali hukunci.
Wato ka gane, shawara ba dole bace nan ka bari dan ka ba da faɗa.
guda ɗaya
Ni ba na ce dan me ɗauki shawara da abu, a'a, na ce ina ƙoƙarin ya kasance ina mashi ni da shi ta gagara, shi yasa ma nake a rediyo. Ai ba inda aka ce Eh?
Har yanzu ma shawara ce kenan. Har yanzu ma shawara ce ne kake ba su?
Cewa
Wato waɗannan maganganun shawara ce kake ba shi kenan.
haka yake. Haka yake. To ina so Katsina ta zauna lafiya, ina so Katsina ta ci gaba, ina so komawa ci gwamnati ta ci gaba. Ai kuɗin jama'a ne ake hidima da su ko.
DW Hausa, Hausa, Hausa.